Alhamdulillah, gaskiya muna kira gare su da su yi ƙoƙarin taimakawa mutane, saboda waɗanga abubuwa suna cikin ayyukan da aka so. Don na ba amfanin shugaba sai ya yi aiki. Dama an zaɓe shi don ya aiki, ba don ya tara ya zuba aljihun shi ba. Saboda ina so in musu nasiha, tuna da cewa kullu nafsin za'iqatul mauti, kuma tuwaffiya kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamuna. Duk abin da mutum ya aikata har zai ga abin shi, kuma abin duniya ba komai na ba, zai ƙare. Kuma su tuna da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce al'aganiya wa qala'i, masu dukiya su ne wakilaina. An ka ce almalu mali, kuma dukiya dukiya ta wace. Saboda haka duk dukiyar da Allah ba mutum, shi ƙoƙari shi aikin da zai zama sanadiyar aljanna gare shi, kai zama sanadiyar shiga wuta. Shi a kira na.
Kamar dai da kuka gani, ga mu mun kawo ziyara a cikin unguwar Bayan Kara, kwana Kaiwa, inda aka samu cewa ɗan wasan nan na barkwanci wanda aka fi sani da suna Suleiman Aliyu Marubuci ya yi sadarkarwa, inda ya sai da motar shi ta hawa ba don komai ba sai don ya ga cewa ya gyara wasu hanyoyi da ke cima mutanen al'umman yankin tuwo a ƙwarya. Yanzu kuma za mu yi hira da wani daga cikin mutanen unguwar, inda za ku ji mu kamar haka. Ku biyo mu sannu a hankali.
Ana Abubakar Umar.
Malam Abubakar Umar, gashi ka taho wurin da ake wannan aiki na sa kai wanda shi dan wasan barkwanci ya ɗauki nauyi kuma ya sadaukar da motar shi musamman domin ya ga cewa ya gyara waɗannan hanyoyi domin mutane su ci gaba da bi ana samun walwala, natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Me za ka iya cewa game da wannan?
To, na farko dai godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu Wata'ala, mai kowa mai komi. A kuma hakikanin gaskiya na yi mamakin wannan ba Allah. Abin da ya mamakin da yabba na san gidajen ga duka waɗanda abin ya yi ya shafa, ni ina ciki, ko da ya ce ni haya ce haya, kuma annabi ya ce ko ja cuta kan hanya zai samu lada. So finally wanga da shi haka yake. Amma wannan na gehe na mutum na mai ƙari wanda ma ya tabar magana ta mai ƙari ta, amma an waye gari babu wanda ya ga ya kamata ya zo a yi wanga abubuwan na gyaran hanya sai wannan ba Allah. Gaskiya ni karan kaina na yi mamaki da wanga. Sannan inteli ba ma aza shi yake ba in ba da bayani ya hito ba. Sannan baya ya ƙara bayanin shi ma sai ni gano an san yan uwa tun daga wuri. So Allah ya da iko ne isaka da alheri.
Kamin a gyara wannan hanya ko shi marubuci ya shigo cikin gyaran wannan hanya gadan-gadan, akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta musamman game da tsayin ruwa ko kuma ambaliyar ruwa ko ɓannar ruwa ko wani abu makamancin haka?
To, ambaliyar ruwa kan ba a magana, saboda ina iya tuna harkon mulkin Excellency Atiku Bagudu da ruwa ma suka ci mu ya biyo na. So gaskiya ya tarar da mu muna hannun aiki na yadda za mu yi su dai fito gidajenmu.
Ruwan.
Layi kuma su ya Ruwan shi ma ya tsaya karan kashi yadda aka yi.
Ruwan ko?
Kuma gaskiya lokacin don tun farko ne da ya zo ya tsaya, alhamdulillah duk gidajen da abin ya shafa ya zo ya yi wani abu. Gaskiya an sa kwamiti suka zo suka dinga ba kowa wani abu ga hannun shi. So tun sannan dai ba wani abu da biyo baya ga sauran jama'a. Kuma mu muna dan yi da ana ruwa gaskiya ko da da sauri da an ɗauke ruwa mu hito mu buɗe hanyoyin mu sai yadda za mu yi ruwan su wuce, ko kuma ana cikin su wallah mu fito. In ba haka ba gidajen mu za su cika.
A gaskiya muna godiya da hakan da yake magana. Allah Ubangiji ya ba da ikon yi.
Kamin a yi gyaran wannan hanya, wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale da yawa sosai game da rashin hanyar ruwa. Ruwa suna yi muna ɓanna gaskiya sosai, suna shiga muna cikin unguwa, cikin gidaje, suna ɗan yi muna ɓanna gaskiya sosai.
Masha Allah, muna godiya.
A gaskiya ya yi ƙoƙari, kuma mu ba abin da za mu ce sai dai godiya da abin da ya, saboda ya nuna jajircewa. Dan gaskiya mun daɗe muna fama da wannan hanya. Hasali ma in mai mashin ya zo zai tsaya daga nan ya ce ba zai wuce da fasinja ba. Amma yanzu ka ga Abin da ya yi abin alheri, gashi yanzu kowa na wucewa ba wata matsala, hankali kwance. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, ya maisuwa mai da abin da ya yi na alkhairi. Shine kawai za mu roƙo Allah ya taimaka mishi, saboda gaskiya wannan titin ba ƙaramin daɗi muka ji ba. Duk da dai ba wai ainihin a zo a ce na Turawa ne ba ko mi, amma ya yi iya ƙoƙarin shi gaskiya, ba a jira sai gwamnati ba. Kaga kuma alhamdulillahi aiki ya zo ya yi kyau. Yanzu babu abin da zai cewa ba zai iya wucewa wajen gaba, alhamdulillahi gaskiya.
Sunana Isa Umar.
Ranka ya daɗe, ga shi Allah ya ƙaddari an samu wani ɗan wasan barkwanci ya yi sadaukarwa, ya sai da motan shi ba don komai ba sai don ya ga cewa an gyara wannan hanya wadda ta daɗe tana ci ma mutanen wannan yankin tuwo a ƙwarya.
Na'am. To, ina wa Allah godiya game da wannan al'amarin. Dan ni kaina ina daga cikin wanda ya fara tattala wannan aikin. Kafin ma shi fara hitowa da wannan maƙasudi, ni ne na fara hitowa da wannan maƙasudin gyaran wannan wurin. Dan ko jiya ɗin da safe ɗin da ni da shi ne mun ka tattauna game da wannan aikin. Kuma a yin haka da ake yi gaskiya, idan mutane aka jajirce, mutane ire-iren shi suka samu duk wuraren da ke buƙatar gyara ana gyara shi haka, insha Allah za a samu ci gaba. Sannan ko da gwamnati za ta shigo, idan ta ga kuna wanga aiki, za ta ji ƙwarin shigowa ta taimaka muku da irin wannan aikin. Saboda ka ga yanzu ga shekaran jiya in ka biyo wurin nan, babu da za a yi ka wuce da motarka. Amma kuma yau gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddari cewa kowace irin mota ka zo da ita, insha Allah tana iya hurcewa wurin nan. Don haka ina wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi, shi saka ma da dukkan waɗanda suka sa hannunsu a cike da alkhairi.